Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna muku wata hanyar sirri wanda zaka karanta wa mutum sako a WhatsApp ba tare da ya gane ka karanta ba. Saboda so da dama wani lokacin zaka ga mutum zai dame ka kuma zai turo maka sako wanda zaka na so ka karanta, amma kuma baka so ka gane kan cewa ya ga ka turo wannan saƙon da ya turo ka karanta. To wannan darasin na zai nuna maka yadda idan mutum ya turo maka sako a WhatsApp zaka karanta shi, amma me idan ka karanta ba zai nuna masa blue tick ɗin nan kan cewa wannan makin nan good ɗin nan guda biyu wanda yake nuna blue ya nuna kan cewa eh, wani ya karanta ma sako, ko ka karanta mutum ba zai taba gani ba. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda zaka karanta chatting ɗin mutum a WhatsApp ba tare da ya gane kan cewa ka karanta mai sako ba. Ko da ka karanta, ba zai nuna masa wata alama da yake nuna ka karanta mai sako ba. Ya za mu yi wannan abin? Yanzu misali a wannan WhatsApp ɗin muke so mu tura wannan sako. To idan wannan ya karanta saƙon, wannan ba zai gane an karanta mai ba. Yanzu bari ku gani, misali bari in turo sako daga wannan WhatsApp ɗin, bari in turo sako daga wannan WhatsApp ɗin ku gani. Yanzu abin da nake nufi, yanzu bari in zo in ce, misali in ce "Mahadi, ya kake?" Kun ga na tura can, kun ga na tura wancan ɗaya WhatsApp ɗin. Sai yanzu in shiga wannan WhatsApp ɗin, a matsayin ni aka turo wa sako, zan karanta. Kun ga idan na karanta, bar ku gani, gashi nan na karanta, na shiga. Kun ga ya nuna min gashi nan "Mahadi, ya kake?" Kun ga na karanta, na karanta, gashi nan na karanta saƙon da ya turo wannan kenan. Kun ga na karanta. Idan na koma can za ku ga me zai. Yanzu bari shiga wannan ɗin ku gani. Kun ga yanzu gashi na shiga, gashi nan ana. Kun gani me ya nuna? Sai ya nuna nan gashi blue, ya nuna eh, na karanta mai sako. To yanzu abin da zan koyar, zan karanta masa sako amma ba zai ga wannan abin yayi blue ya nuna kan cewa an karanta saƙon nasa ba. Ya za mu yi wannan abin? To yanzu bari in ƙara tura wani saƙon again ku gani. Ya gida misali, ku gani na tura masa ko? Sai na koma wancan. Kun ga me? Na karanta masa ya gidansa. Kun gani, idan ka koma WhatsApp ɗinka zaka ga yana nunawa ai gashi ana karanta saƙo. To abin da zan nuna muku shine wanda ko da na karanta wannan abin ba zai taɓa ganewa na karanta ba. To bari ku gani. Yanzu bari abin da za ka yi, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Yanzu ni a wannan WhatsApp ɗin nake so, wannan nake so na dinka karanta masa saƙo, amma idan wannan ya turo shi ba zai ga na karanta ba, zai gane na karanta mai saƙo ba, ba zai yi blue ɗin nan ba. Sai in danna akan WhatsApp ɗina. Kana danna akan WhatsApp ɗinka, ga wannan gurin da aka yi ɗigon nan guda uku, a wannan ga su nan, waɗannan ɗigon nan guda uku, sai ka zo sai ka danna akai. Kana zuwa kana danna, kana danna, zai fito maka da haka. Yana fito maka da haka, sai ka zo nan gurin, ga wani guri da aka rubuta settings, sai ka zo sai ka danna a cikin WhatsApp ɗinka za ka yi. Idan ka shiga cikin settings, ga wani guri da aka rubuta account and privacy, sai ka danna akan account and privacy ɗin nan. Kana dannawa haka, kun ga haka, gashi zai buɗe maka. To ga wani guri again da aka rubuta privacy, sai ka zo sai ka danna akan privacy ɗin nan. Kana dannawa akan privacy zai buɗo maka haka. Shi yana buɗe maka haka, sai ka zo nan gurin, za a gan shi a haka a kunne, sai ka zo mai sai ka kashe. Yanzu bari mu kashe ku gani. Sai ka kashe shi, sai ya dawo blue. Kun ga na kashe shi. To ina kashewa, yanzu bari mu dawo baya mu gwada tura sako, a gwada turo mana sako. Bari mu minimize. Kun san a wannan WhatsApp ɗin muka ce za mu karanta saƙon, amma mai wannan sai ya kasa ganewa mun karanta mai saƙo. To kamar yadda muka yi abin nan, yanzu bari mu koma kan wannan WhatsApp ɗin. A wannan za mu turo wannan saƙo ku gani, kuma za a karanta, amma zai nuna kamar ba a karanta mai saƙo ba. Yanzu bari mu shiga nan, bari tura saƙo zuwa wancan. Misali ya gida, kun ga haka, misali ya gida, gashi kun ga na tura ya gida, ya iyali misali, kun ga duka na tura ko. To amma idan kuka duba nan gurin, gashi nan, nan gurin idan kuka duba za ku ga har a bakin sa yake, bai nuna an karanta ba. To sai mu koma wancan ɗayan ku gani. Yanzu bari in shiga nan. Ina shiga, kun ga ya turo ya gida, ya iyalin nan, gashi nan a nan gurin. To yanzu bari in danna akai ku gani, in danna ku gani. Kun ga na danna, na karanta ya gida, ya iyali ko, ban mai magana ba, ban mai reply ba. Sai in yi minimize, bari in koma can ku gani. Yanzu ina koma can, kun ga me? Gashi nan na karanta, amma me nan gurin bai nuna mai na karanta ba. Wannan shine dama abin da na ce zan koya muku. Za ka karanta mutum saƙo amma ba zai gane ka karanta ba.
To yanzu bari in ƙara tura wani misali, bari in ce na ji kayi shiru. Misali na ji kayi shiru, sai mu koma wancan. Ya ne? Misali kun ga na tura wannan haka ko? To sai mu koma wancan ɗaya WhatsApp ɗin. Yanzu bari mu koma wannan WhatsApp ɗin mu ƙara karantawa ku gani, amma me zai nuna masa? Ai ba ma a karanta saƙon ba. Kun gani? Gashi nan idan kuka duba, gashi nan na danna na buɗo shi. Kun ga abin da ya turo? Ya ce na ji kayi shiru, amma in na ce ya ne, still kun ga na karanta mai saƙon. Na karanta wayannan saƙunan guda biyu, ga su nan duk na karanta su. To yanzu bari mu koma wancan WhatsApp ɗin ku gani, za ku ga me zai yi masa. Kun ga ga mu nan a ciki mun koma, gashi nan kun gani. Amma me har yanzu idan kuka duba guda hudun nan da na turo, wancan ya karanta, amma me wayannan har yanzu bai nuna kamar yadda ya nuna a wayannan ba. Kun ga wayannan ya nuna eh na karanta, wannan ya nuna na karanta, amma saboda na kashe wannan abin sai ya nuna ko da na karanta ba za a kalli saƙon ba. To wannan shine hanyar da na nuna muku, na ce zan nuna muku.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel dita, ina roƙon alfarma da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.